Police officer and a super cop, CP Musa Yusuf Garba. CP Musa Yusuf Garba was born in January 1966 to the family of Haji Garba Maigoro and Hajia Fatima, popularly known as or referred to as Matar Malam, in Gusau, Zamfara State. Like any other child, he started his Quranic education before being enlisted into primary schools. He was thereafter enrolled into Islamia Nizamiya Primary School for his first school leaving certificate. And thereafter he proceeded to Government Secondary School, Bungudu, where he obtained his WASSCE GCE certificate in 1984. Without any delay, he gained admission into Usman Danfodiyo University, Sokoto, where he obtained a Bachelor of Arts in Education in the year 1989. As it is with every young graduate, he did his National Youth Service Corps in the then Bendel State, which is now known as Edo State. Thereafter, he secured a teaching appointment with the then Sokoto State Ministry of Education, where he was posted to Engineer Memorial College as a school teacher. His quest for uniform job did not allow him to continue, and he continued to pursue, and thereafter he was successfully enlisted into the Nigerian Police at the Nigerian Police Academy. Musa Garba holds a master's degree in criminology and forensic psychology from the Nigerian Defense Academy, NDA Kaduna, in 2020-2021. He also holds a master's in philosophy in leadership and strategic study of the same Nigerian Defense Academy, and currently a PhD student in leadership and strategic studies of the Nigerian Defense Academy. He holds a diploma in law of the Kaduna Polytechnic. He also has a postgraduate diploma in public administration of the Usman Danfodiyo University, Sokoto, and he holds an advanced diploma in strategic study and infrastructure protection from the University of Lagos. He holds executive diploma in private detective tradecraft of the Elizabeth University, Ilara, Monkey, Ondo State. On his graduation, sorry, while as a police officer, his first point of call was the then Plateau State, where he was posted to Shendam as divisional traffic officer. From there, he began to grow through the ranks to become a commandant. He was a DPO in Sokoto, Katsina, Abuja, and Sokoto, Katsina, Abuja, Kaduna, and Abuja. He was also mobile commandant of Yobe State. From there, on getting promotion to Assistant Commissioner of Police, he was posted to Kebbi State as AC Operations. Thereafter, he also served as area commandant in Bori, Rivers State, Port Harcourt. From there, he served at the force headquarters as a DC. And thereafter, he became commandant of the Nigerian Training School, Ikeja, Lagos. From there he was promoted to the enviable post of Commissioner of Police and deployed to the State as the 41 Commissioner of Police. Distinguished guests and ladies, distinguished guests, it is my honor and privilege to present to you CP Musa Garba and the Super Cop. Thank you very much.
Thank you very
Kowane mahalli akwai abin da ya kamata a faɗa gare shi. Ana yin hudubobi a Juma'a, cikin Juma'a 55 a cikin shekara, amma ana buƙatar liman kowane sati ya dibi me ke faruwa wannan satin, me ya kamata ya mutane tambihi a wannan satin. Don haka akwai buƙatar yin Juma'a kala 55 a cikin shekara, don kowane sati akwai abin da zai zuwa da shi. Haka kuma da kulle makanin makal, kowane mahalli akwai abin da ya kamata a faɗa. Mun haɗu nan ne yan uwa da abokan arziki a taya kawo nan mu murna Bisa ga wani nauyi da Allah ya ɗora mun, ɗan ɗanmu, yayanmu, babanmu, abokinmu, ƙaninmu, kuma malaminmu, shine wannan kwamishinan 'yan sanda da Allah ya ba wannan matsayi. Ya faru tun daga ƙasa har ya kai wannan matsayi. To taya murnar tamu ce, shi kan aiki an ka ɗora mai. Ran za mu taya shi murna ran da ya ƙare ya yi ritaya a matsayin aiki. Allah ya tabbatar mana haka. A yan uwa, ku sani, kowane mutum a duniya zai tashi ne ta hannun wasu mutane. Da za a yi mutum a yanke mai cibi a bashi nan wurin, cikin awoyi zai mutu. Amma da yake yana buƙatar tallafi daga mutane, sai an yi mai wanka, a bashi nono, a yi mai sutura tun yana nan, a bashi tun yana koyon zama har ya iya taya, har ya miƙe zan mutum. To kowane aiki kuma mutum ya shiga, ya sani kafin ya kai duk matsayin da ya samu, akwai wanda riƙe hannu nai har ya kai wannan matsayi. Don haka duk an ka taru irin wannan muhalli, muna tunatar da 'yan uwanmu da Allah ba matsayi a state da federal government, su tuna na baya gare su, su tuna na ƙasa gare su, kayan su aji aiki mu gane mutum nawa sun kabaro irin su a cikin ma'aikatan su kai aiki. In ba mu yin haka nan, wallahi za a wayi gari mutum ya tawa ga ƙofa, ya shiga ga ƙofa, ya ta wancan ƙofa. Ba baƙon abu ne ba a Zamfara mu taya murna ga mutum ya zan CP ko AIG ko DIG, har IG Allah ya bamu. Muna godiya ga wannan ni'ima. Yanzu ga wasu masu tasowa, su ma muna fata Allah ya sa su kai can. To amma su sani mu suke wakilta. Girman su, matsayin su, damar da Allah ba su, muna da matasa masu ilimi da Allah ba ilimi da kowane fanni, su tabbatar da su ma sun yi wato ainihin ɗauka hannunsu su riƙa su ta wannan hanya. Su ma wata a ce bayan mai girma Musa Yusuf ya wuce ya kai AIG ko DIG ko IG, akwai CP, akwai AC, akwai ACP guda 100 'yan Zamfara wanda sanadiyyar shi sun samu wannan matsayi. Allah tabbatar da haka. Don haka takaitaccen nasiha, mai girma kwamishina, nauyi ne Allah ɗora maka. Dole ka yi gaskiya, dole ka riƙe amana, dole ka yi adalci. Da wannan ginshiƙai Allah zai ɗauka kafaɗarka zuwa sama. Ka kai lokacin da kai ka biyayya ba a biyayya gare ka. Yanzu ka zan tsakiya, kana da na gaba, kana da na ƙasa. To sannan ka shiga tsakiya. Don haka ka ci gaba da biyayya ga na gaba gare ka, na ƙasa gare ka kai musu adalci, ka riƙe amanar Allah ya baka. Allah ɗaya sai inda zaka. Don haka duk wanda a wannan wuri, ina ma kowa fata alkhairi. Wannan farin ciki na Zamfara gaba ɗai, Allah ya ƙara mana shi. Yan uwa, mu yi fata alkhairi ga jihar mu da addu'a ga shugabannin mu ta alkhairi. Yin addu'a ga shugabanni ba fadanci ba ne, addu'a ce ka wa kanka. Shugaba direba ne na jirgin sama ko jirgin ruwa, da kai da iyalanka duka ka kuna ciki. In kai mai addu'a ya nasara, ya samu nasara, ya samu lahiya, gama lahiya, ka tsira. In kai mugun addu'a, kai za ka fara halaka. Allah ya taimake mu, ba mu nasara. Shugabannin Allah ya taimake su sanar da dora musu. Allah ya sa kowa kuma gidansa lafiya. اللهم آمنا من الخوف والجوع ونقص الأموال والأنفس والثمرات واجعلنا من الصابرين. Allah ka ba jihar mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da ci gaba addinin musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ita ne shi. Still akwai wasu areas da ni na sani wanda shi bai taɓa ba. Areas da na sani, mun yi makaranta tare da shi. I know him right from there. We grew up, sorry, mun tashi unguwa ɗaya tare da shi. Mun tashi unguwa ɗaya tare da shi. Mun yi wasa tare da shi. Sannan mun yi aiki tare da shi. Musa bai samu wannan matsayi ba by chance. I mean, ba haka kawai ya samu wannan matsayi ba. He's very hardworking, focused and diligent. Bai compromising anything game da aikin shi. He's very disciplined. Sometimes in na yi wani abu zai call me to attention. I could recall akwai wani lokaci da muna tafiya tare da shi zuwa, ina jin from Kaduna zuwa Abuja. Wani ya kira ni, na ce mashi ina Zamfara. Sai da na gama ne waya ake ce su ke haka cikin haka ya yi haƙuri. Sai na ce mai ina Abuja, ne ce ga Abuja na bai. Kuma za tun daga lokacin ban sake kariya ba ta waya da aiki. So Musa has been very nice man.
Yana kula da yan uwa, abokai da sauran mutane wanda suke gefe-gefe. To, na san shi very kind, sannan bai da hassada, kuma in kai abu, he correct you. That's why Allah ya kai shi wannan matsayi, kamar yadda Allah ya kai brother ina zuwa matsayin gwamna a wannan jiha. Ba ta roƙon Allah. To, mun gode wa Ubangiji, Allah ta alheri da Excellency.
Musa ADC, as we call him, Musa Garba, now CP. We came across each other in 1999. I was a protocol officer and he was an ADC. We had another friend who is now an officer in Maiduguri. Your Excellency, the way I know Musa Garba, I'm not surprised that he now CP. Musa Garba, or CP Garba now, is a disciplined officer. Very, very disciplined. That's why during our time, we have a disciplined convoy. We have a disciplined setup in the government house. Musa Garba has never been a no, he is not a no-nonsense man. Whatever he has to do, he has to do it right. Whatever he wants, he must get it right. So, Musa Garba, all I can say is, I wish you all the best. And I know this is just the beginning of it. This is just the beginning of it. The way I know you. Inshallah, we are going to go higher and higher and higher. And I wish you all the best. Thank you.
Galadima Buhari, one of our sons, the persons of CP Musa Garba, has made it. One of our sons, Alhaji Musa Garba, has made it. He has started as an ASP in the Nigerian Police Force up to the rank of the CP. Why I am happy today is that I know it took us, there was a hurdle initially. We wanted him to go into the army, but he insisted he wants to go into the police force. I played a lot of role to convince the family to allow Musa to go into the police force. So we thank God Almighty today, Musa is getting to the peak of his profession. We thank Allah, we pray for Allah to protect him. We hope in the near future he's going to be an Inspector General of Police. Allah shi ba da nasara, na gode.
Kamar yadda muka zauna a wannan wuri, muna murna, muna taya ɗan uwanmu murna bisa ga ci gaban da ya samu da ɗaukaka da Allah ya mishi. Yau shine kwamishina na police, kuma kwamishina na police na jiha irin ta Kaduna. Yau dai ana magana Najeriya, ana magana Arewa, mun san cewa kusan duk ɗan Arewa yana alfahari da jihar Kaduna. To, Allah ya ba shi wannan matsayi. Allah ya ba shi wannan matsayi ne saboda yadda ya taso tun daga farko, mai ladabi, mai biyayya, mai bin umarnin iyaye, mai bin umarnin Allah. Kuma duk inda ya samu kanshi yakan yi abin da ya kamata ya yi. Shi ne fa yau Allah ya ba shi wannan matsayi. Saboda haka abun koyi ne gare mu cewa duk inda muka samu kanmu mu yi abin da ya kamata, mu zama masu ladabi, mu zama masu tarbiyya. Kamar yadda na faɗa mashi, yau duk inda ya je za a ce ɗan ina ne, za a ce ɗan Zamfara. Yau inda abin asha ya da dukan muna kuka saboda mai ɗan Zamfara ne. Da yau gashi mun zauna a wannan wuri ko muna murna, muna cikin farin ciki bisa ɗaukakar da Allah ya mishi.
To wannan babban darasi ne a gare mu na rayuwa baki ɗaya. Saboda haka, kamar yadda na gaya mashi, ina kira gare shi da ya riƙe wannan aiki, kuma in Allah ya yarda ba nan zai tsaya ba. Da ikon Allah zai zama mana na biyu Inspector General. Sannan na yi kira gare shi, wannan hali ko matsayi da Allah ya bashi, ya tuna da ƙannen shi wanda ke nan baya, inda duk wani lokaci da aka samu ɗaukan ma'aikata, ya tuna yana da 'yan uwa a Zamfara, yadda shi ma in ya gama zai iya bugun ƙirjin shi ya ce, "Alhamdulillah, ni ma ga irin mutanen da na dasa a lokacin da Allah ya bani wannan dama." Saboda haka muna taya shi murna, kuma muna roƙon Allah ya kare shi. Allah ya mana jagora baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Thank you very much.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai iko ga kowa da komi, wanda ya bamu dama wannan lokaci mu taru a nan domin ku taya ni murna a wannan matsayin da na samu. Alhamdulillah, na yi godiya ga Allah da ganin wannan lokaci da irin soyayyar da mutane suka nuna mani, abokanai da 'yan uwa da abokan arziki. A shiga na aikin nan, na shiga ne, Allah ya sani, domin kishin ƙasata da kishin garina da kishin addinina. Kuma na yi iyakacin ƙoƙari na duk lokacin da na samu dama in taimaka ma 'yan jihar Zamfara, na taimaka musu. Mutane waɗanda su muka yi aiki da su lokacin sun sani, duk lokacin da za a ɗauki 'yan sanda, zan tabbatar da cewa mutanen Zamfara, tun ma ba mutanen Gusau ba, sun shiga aikin nan. Yanzu magana da nake yi, cikin waɗanda muka lokaci na suka shiga aikin ɗan sanda, akwai wanda suke Chief Superintendent of Police. Wallahi ba a yin wata 2 wani bai kira ni ba ya yi man godiya, ya ce ni ne dalilin shiga aiki. Sai ya zama ke shi ma lokacin da aka yi decorating namu Abuja, mun fito ana hotuna waje, wani yaro yana so ya zo waje, ana tattare shi, ana tare shi, sai ya ce yara na su bashi. Sai ya zo ya ce ya taso daga Jigawa ne, shi police ne. Ya ce ya samu labarin za a yi wannan decoration, ya taso da Jigawa ne kawai domin ya zo ya attending wannan occasion, domin ya ce ni ne sanadiyar shiga shi aikin ɗan sanda. So kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, insha Allah duk wata dama da ta samu, ko na aikin ɗan sanda ko ma wasu ayyukan da na ina da dama in taimaka, insha Allah kamar yadda aka saba zan taimaka. So da wannan nake ƙara godiya ga His Excellency and his entourage da cewa Allah mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, na gode. Thank you very much.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.